Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda abin da ke ɓata ranta da zuwan nashi shine gushewar farin cikin yaranta. Dan ya ta caccakarsu da jifansu da kalamai marasa daɗin ji. Ba don sun masa laifin komai ba, sai dai kawai don ba abin son sa ba ne ba. Katse mata tunani yayi da jawo ta jikinsa, ta yi firgigit na dawowa hayyacinta, sannan ta janye jikinta tana miƙewa. Fuskar Abba a ɗaure ya ce, amma kin san hakan ba komai ba ne a gare ki sai nema wa kai tsinuwar Ubangiji da mala'iku ko? Dan ina da ikon neman ki a duk sanda na ga dama kuma na biya buƙatata. Wani murmushin takaici Umma tai tana haɗiye hawayen da ke neman cika mata idanu. Da ƙyar ta iya furta, sallah ake kira yi. Tsaki ya cire hular kansa ya ajiye a saman gadon sannan ya miƙe. Babbar rigarsa ya ajiye ita ma kusa da hular ya fita. Umma ta share hawayen fuskar ta da bakin zani kafin ta bi bayansa zuwa tsakar gidan. Yana zaune gindin rijiya a kujerar da Umma ta tashi. Ƙarasowa ta yi ta ɗauraye butar ƙarfe da ta ɗauko a ɗaki sannan ta zuba masa ruwa. Ta rusuna gabansa ta ajiye. Hakan ya yi daidai da shigowar Zara da Walida suna ‘yar dariya. Amma ganin Abbansu na alwala sai kowa ta yi azamar haɗiye dariyarta. Ko kaɗan ba su lura da motarsa ba a waje. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke idonsa yayin da su kuma suka durƙusa suna gaishe shi. Lafiya, kawai ya ce ya ci gaba da alwalarsa. Jiki a sanyaye suka maida kallonsu ga ummansu. Umma, barka da gida. Murmushin kwantar da hankali ta sakar musu tana faɗin, ‘yan makaranta an dawo? I Umma, suka amsa murya na rawa. Kafin suka miƙe zuwa ɗakinsu jiki a sanyaye. Jidda da ke kuka tun bayan tasowarta gaban Abba ta miƙe da sauri jin maganar ‘yan uwanta. Ba ta buƙatar su iske ta tana kukan, don haka ta yi azamar share hawayenta. Yayin da suka shigo da sallama sai ta tarbe su da fara'a har da tsokanar su. ‘Yan matan gidanmu, yau kun makara, dole ne a yi muku bulalar makara gaskiya. Duk yadda ta so ɓoye musu hakan bai hana su fahimtar ta yi kuka ba, sai gani kawai ta yi Walida ta faɗo kanta ta fashe da kuka. Ita ma Zara sai ta haɗa su ta rungume tana sakin nata kukan. Daman sun san zuwan Abbansu gidan tamkar zuwan ɓacin rai ne a gare su, da ummansu abar alfaharinsu da son su. Umma da ta ɗaga labulensu saboda Abba ya fita masallaci ta ce, ku kuma menene haka? Ni fa kun san bana son wannan shashancin, ku fito ku yi alwala. Ke Zara, tunda ba sallah zaki ba maza fito ki ɗauraye min kulolin abbanku na abinci. Daga haka ta saki labulen ta bar wajen. Su ma sai suka saki juna kowacce ta share hawayenta. Sannan ita kanta umman nasu ƙarfin hali kawai take yi umarninta suka fito waje. Walida da Jidda suka ɗauki butocin alwala, Zara kuma ta shiga kicin ɗauko kulolin. Gaba ɗaya sai su Jidda suka kasance cikin rashin sakewa don ko da suka idar da sallah ba su fito tsakar gida ba duk da zafin da ake zubawa yau. Ita ma Umma bata neme su ba don tana idar da sallah ta fito ta haɗa abincin Abba ta kai falo. Baiwar Allah har da kunna turaren wuta da maganin sauro, tana kammalawa ana kiran isha'i. Don haka bata neme su ba ta wuce ɗaki don yin sallah. Ana idar da sallar isha'i Abba ya shigo gidan babu batun sallama, dama a tsarinsa sai gyaran murya. A da da su Jidda na ƙanana da sun ji gyaran murya suke guduwa su ɓuya. Allah ya kyauta. Babu kowa a tsakar gidan don haka ya wuce ɗakin Umma. Kulolin da ke a tsakiyar falon yake bi da kallo kafin ya maida kallonsa ga Umma da ke can wani ɗan loko inda ta maida wajen ibadarta a tsakanin kujeru. Addu'o'i take yi, don haka bai ce komai ba ya zauna kujera mai zaman mutum biyu. Su Jidda suna jin Abbansu na gyaran murya amma babu wanda ya koda gigin leƙowa waje. Sai ma tagumi duk da suka rafka, kowa da irin kalar tunanin da yake yi. Jidda ce ta fara ɗago kai ta kalle su, tausayin ‘yan uwan nata ya kuma kama ta. Cikin kauda tata damuwar ta zunguri Walida da ke kusa da ita. Kallon ta Walidan ta yi, Jidda ta sakar mata murmushi, haba autar Umma. Irin wannan tagumi haka? Yau kin riƙe karatun Islamiyya ko? Kasa magana Walida ta yi sai hawaye da suka fara zarya a kumatunta. Jidda ta ɗan zaro ido waje tana kamo hannunta. Walida, me ya faru da kuka haka? Ko baki da lafiya ne? Kafin Walida ta yi magana Zara ta ce, yaya Jidda, ke ma kin san Abba ne. Abba kuma? To me Abban ya yi? Na ga da kuka shigo bai ce da ku komai ba ai. Shiru duk suka yi, Walida ta ɗora kanta bisa kafaɗar Jidda tana ci gaba da kukanta.
Kama ta Jidda ta yi ta tayar zaune, kin ga kukan ya isa haka to. Yanzu dai idan an muku ƙari ku zo mu yi, idan kuma ba a yi muku ba mu ci abinci, na ba ku wani labari. Don wannan kukan ba zai canza komai ba 'yan uwana. Sai ƙarin takaici da saka ƙunar zuciya. Mu kasance masu godiyar Allah da samunsa a matsayin mahaifi. Wani mahaifin ma ya fi shi munin hali ai. Amma masu shi ba su jefar ba, to mu ma addu'a ya kamata mu ci gaba da masa. Kun ji? A tare suka amsa da to, kowa na share hawayensa. Ƙur'an suka ɗauko suka karanto inda aka yi musu ƙari, Zara ta fara karantowa. Don haka Jidda ta yi mata gyara da kuma maimaita mata har sai da ta ji ya zauna a harshenta sannan ta koma kan Walida. Ita ma sai da ya zauna sannan suka yi addu'a. Zara ta fita ɗebo musu abinci. Ko da suka zauna zaman cin abincin sai duk suka kasa, sai kaɗan suka ɗan tsakura, kowa ya ce ya ƙoshi. Dan ma kaɗan suka zuba. Daga Umma har Abba suna jiyo sautin karatun su Jidda daga falo. Shi yana cin abinci, ita kuma tana zaune gefensa. Duk da dai ba wata hira suke yi ba, gara ma shi akan kira shi a waya lokaci-lokaci. Wani ya amsa, wani ya share. Ita dai Umma ranta cike da farin cikin jin sautin muryoyin 'ya'yan nata na karatun littafi mai tsarki. Sai ta ji kaso mafi yawa na damuwarta ma ya ragu. Allah sarki Umma. Da asuba Umma da kanta ta fito ta hura gawayi, don sanda Jidda ta tashi har ya ruru lokacin ana ta kiran sallar farko. Jidda ta fito tana faɗin, "Umma, kin ga yau mun kusan makara wallahi." Kallonta Umma tai tana ɗaura tukunya bisa garwashi. "Ai dama yanzu nake shirin zuwa na tada ku Jidda. Hala ba ku kwanta da wuri ba ne." "Kusan haka kam Umma, yanzu me zan miki?" "A'a, je ki yi alwalarki kawai, su ma su Zara ki tada su." "To Umma." Abba ya fito daga ɗakin Umma fuska a ɗaure kai ka ce saƙon mutuwa aka aiko masa. Butar da Umma ta cika da ruwa ya ɗauka domin yin alwala. Su Zara da Jidda ta taso har sun leƙo. Su Zara da Jidda ta taso har sun leƙo kai za su fito suka koma saboda ganin Abba a tsakar gida. Ciki suka koma, idan ya gama ya fita sa fito. Shi kan bai ma san suna yi ba, yana kammala alwalarsa ba tare da ya ce ma Umma komai ba, ya nufi hanyar soro. Ƙofa ya buɗe ya fita. Umma ta sauke ajiyar zuciya kafin ta kalli ƙofar ɗakin su Jidda tana faɗin, "Ko kuma na laɓa sai ku fito ko?" Ashe tana kallon su Walida sanda za su fito suka koma. Fitowa suka yi, Walida ta ɗauki butar alwala, Zara kuma ta matso wajen Umma. "Umma, don Allah na ɗan ɗibi ruwan nan." Umma ta miƙe tana cewa, "Ki ɗiba mana amma ki ƙara mun." "To Umma, na gode." Lokacin da Abba ya dawo su Walida duk suna tsakar gida. Bayan sun idar da sallah suka fito suna kimtsa gidan. Umma ta dama kunu, sai Jidda da ke suyar fanke. Walida na bakin rijiya tana wanke-wanke, Zara kuma sharar tsakar gida bayan ta gyaro ɗakin su. Umma ma tana gyaro nata ɗakin don in har Abba na gidan ba ta barin su Jidda shigar mata ɗaki. Da gyaran murya ya shigo kamar don haka duk su Walida suka nutsu, dama ba wani hira suke yi ba, kowacce gaishe shi ta shiga yi. Ya amsa sau ɗaya yana harare-harare neman kuskuren da zai ci zarafinsu, sai dai kuma bai ga komai ba. Don haka ya shige yana faɗin Zara ta goge masa takalmansa. Da to ta amsa muryarta na rawa. A ɗarare su Jidda suka yi ta komai tamkar jiya da daddare. Su Walida dai suka samu suka yi shirin makaranta bayan sun ci abinci don yau ma ba su ci na kirki ba. Lokacin da suke ma Umma Salama Abba yana ji amma bai tanka ba, sai Umma ce ta yi musu addu'ar dawowa lafiya. Jidda ma a gaggauce ta kuma kimtsa gidan ta yi shirin Islamiyya ta fito. Duk da sauran lokaci ta gwammace ta biya ta gidan Uncle Yahaya. Duk da sauran lokaci ta gwammace ta biya gidan Uncle Yahaya ta cinye lokacin a can. Ko da ta zo yi ma Umma Salama ba ta hana ta ba don ta san gudun zama suke a gidan. Bayan duk sun fice Abba ya kalli Umma yana wani cika da batsewa ya ce, "Ya gana, haɗa min ruwan wanka." Da to ta amsa. Tana miƙewa ta fice, babu daɗewa ta dawo ta ce ta haɗa. Fitar Abba wanka babu jimawa wayarsa ta ringin, Umma bata ko kalle ta ba. Balle ta yi tunanin ɗauka har ta tsinke. Aka kuma kira, nan ma sharewa ta yi. Gani an yi kira na huɗu ta nufi wayar don ta duba. Matata shine abin da ta ga an rubuta a jiki. Don haka ta maida ta ajiye masa kayansa ta koma wajen zamanta. Daga can ba ƙaramin harzuƙa Hajiya Hindu ta yi ba, don jikinta ya bata yana gidan matarsa. Shanye damuwarta ta yi saboda tana cikin taron mutane ne. Ƙawarta ce ke aurar da 'ya a Jigawa shine ta je. Dalilin kiran nasa kuwa ta kira Khalifa ne ta ji idan sun wuce makaranta, shine ya ce mata direba ya ce babu mai a mota. Kuma abbansu tun jiya da yamma da ya fita bai dawo ba. Shi ne ta kira shi ta ji ina ya je, amma har kira huɗu babu amsa. Tana cikin wannan tunanin kira ya shigo wayarta, Abba ne da ya fito daga wanka Umma ta faɗa masa.
An kira shi, shi ne ya duba. Ganin Hajiya Hindatu ce ya yi azamar kiranta, yana shigewa bedroom ya bar Umma a falo. Sai dai kuma har wayar ta tsinke bata ɗaga ba. Kuma kiran ta yi. Hajiya Hindi da ke kallon wayar ta ja guntun tsaki sannan ta ɗaga. Ko sallama babu ta ce, "Alhaji, kana ina ne?" Duk da tambayar ta ba shi haushi sai ya danne sai ka ce wani yaronta. Amma a fili sai ya ce, "Haba maman Khalifa, ko gaisuwa ma babu?" Dogon tsaki ta ja a harzuƙe ta ce, "Ka ga malam, ni fa ba wannan ya saka ni kiran ka ba. Yara sun ce min tun jiya baka gida, gashi yau sun tashi motarsu ta zuwa makaranta babu mai." Cikin nuna damuwa da ɓacin rai ya ce, "Amma direba ɗin nan ɗan iska ne, shi ne ba zai kira ni a waya ya sanar min ba, to lallai ba zan yarda da wannan iya shegen ba." Hajiya Hindi ta katse masa magana da faɗin, "Ai ba laifinsa ba ne. Inda jarabarka bata motsa ba ka tafi wani waje ka kwana, hakan zai faru? Kama yi duk yanda za ka yi ka kai min yara makaranta kafin su makara." Kafin ya yi magana ta yanke wayar, ya dafe kansa saboda takaicin yadda Hindi ke datsa masa magana tamkar boyi-boyinta. Da hanzari ya hau shiryawa duk da ba zaman gidan yake ba, yana da kaya a gidan. Lokacin da ya fito, Umma na ƙoƙarin haɗa masa shayi da kayan tea ɗin da Nafisa ta kawo musu. Ganin zai fice ta yi saurin faɗin, "Abban Nafisa, ina kuma za ka je? Ga karin kumallo ina haɗa maka." "Kin ga bar shi ya gana. Su Khalifa zan je na kai makaranta kar su makara. Motar da ake kai su makaranta babu mai." "To kawai," Umma ta ce masa, ta ja bakinta ta yi shiru. Shi kuma ya ajiye 3,000 a hannun kujera ya ficewarsa ba tare da ya yi bayani ba. Ko motsi Umma kasawa ta yi a wajen balle ta samu damar ɗaukar kuɗin. Lokacin da Aliyu ya fito daga cikin gidan Malam ya shige falonsa da ƙofar da ke a zaure na biyu, Salama ya amsa masa tare da bashi izinin shiga. Malam da ke kishingiɗe bisa lallausar dardumar da ke wani sashi na falon ya ɗago ido yana kallon Aliyu bayan ya rufe littafin da ke hannunsa. Zama Aliyu ya yi a gefen dardumar, Malam ya masa alama da ya matso kusa da shi. Matsawa ya yi yana guntun murmushi sai da suka nutsu Malam ya ce, "Aliyu." Cikin sanyinsa ya ce, "Na'am baba." "Aliyu, ina muka kwana akan batun? Na zata a shekara ɗaya da dawowarka ya ci a ce ka zo min da zancen samun matar aure, amma sai na ji tsit. Me ke faruwa ne?" Kansa a ƙasa ya kasa kallon Malam, cike da kunya ya ce, "Baba, ai har yanzu," sai kuma ya shiru. "Har yanzu me?" cewar Malam yana kuma tsare shi da idanu. Aliyu ya kuma ƙasa da kansa, "Baba, har yanzu ba ni da tabbas akan samun," nan ma ya kasa ƙarasawa. Murmushi Malam ya dan ya fahimci inda Aliyun ya dosa. "Ali kenan, to ai a ganina auren shine zai bambance mana hakan ko? Zaman ka haka babu aure a matsayinka na babban mutum mai koyar da ilimi da yaɗa shi ko kusa bai dace ba. Aure shine cikar kamala na kowane ɗan adam. Duk girmanka da mulkinka da addininka, sai ka saka rigar aure kake kuma daraja a idon jama'a. Ya kamata ka nemo matar aure haka nan, idan kuma ni na nemo maka to shi kenan. Ni dai na baka watanni 3 idan Allah ya kai mu. Da ka dawo daga tafiyar nan da za ka yi ka fara shirin aure. Ina son kafin azumin nan mai zuwa ka ajiye iyali. Ka je ka yi shawara za ka nemo ko na nema maka kafin ka dawo. Idan kuma kana da wadda kake so sai ka sanar min. Dan ni kam na gaji da ganin ka haka kana yawo babu aure." "A min afuwa baba, insha Allahu zan duba. Abin da na yanke za ka ji zuwa safiya idan Allah ya kai mu. Allah ya huci zuciyarka." "To alhamdulillah, Allah ya kai mu lafiya. Kenan kana da wadda kake so?" "A'a baba." "To shi kenan, ka je ina sauraron ka zuwa safiyar. Akwai wasu littattafai da Malam Salis ke so. Na ce masa zan tambaya masa ko kana da su." "To baba, wanne ne?" "Ya fa bani a rubuce dama don kar na manta, duba littafin can ko ciki na saka takardar." Miƙewa Aliyu ya zuwa inda kantar books ɗin Malam take, ya buɗe littafin da ke ajiye a ƙasa da Malam ya nuna masa. A shafin farko ya ga ƙaramar takarda, don haka ya ɗauka yana nuna masa. Kai Malam ya jinjina mar alamar i ita ce. Aliyu ya masa sallama sannan ya zo ya fice domin zuwa makwancinsa. Ƙaramin gida da ke jikin masallacin Malam nan ne gidan da yaran Malam maza duk suka zauna kafin aurensu. A yanzu haka Aliyu ne kawai a ciki, sai idan Malam ya yi baƙi a yi musu masauki a nan. Ɗakinsa da ke can ƙarshe ya buɗe da key, ya kunna fitilar wayarsa sannan ya shiga da sallama. Ɗaki ne babba da ke malale da kafet ruwan makuba, osblot, sai ƙatuwar katifarsa irin wadda ba a sakawa a gado. Sai firij da karantar littattafai da ƙaramar wardrobe da kayansa.
Ɗakin babu wani tarkace don mazaunin cikinsa ma'abocin tsafta ne a koyaushe. Fitilar wayarsa ya kashe ya kunna wadda yake amfani da ita idan babu wuta. Dandanan ɗakin ya gauraye da haske. Wata ƙofa da nake kyautata zaton bayi ce a ɗakin na ga ya shiga. Kusan mintuna 30 sai gashi ya fito da alama wanka ya yi. Bayan Malam Aliyu ya kammala dukkan uzurorinsa ya zo ya zauna a gefen katifarsa yana jawo laptop ɗinsa. Yanar gizo-gizo ya shiga domin duba saƙonnin jama'a na neman fatawa da masu gaisawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.